Ga dambe na an taka tsakanin Kahi Ɗan Bici dambe da shi da Shagon Abu. Ga dambe nan da Ɗan Bici, Kahi Ɗan Bici dambe da shi da Shagon Zaki Abu. Allah ba mai rabo sa'a.
Kai a gani da Allah gyara haka kai a na sha da Allah ku daura ku wai wa Allah sani da wa Allah za ka rubuta ko Allah mai Allah ku daura ku da Allah ku da Allah in ba lalace wanda ba ƙarfe 6 da rabi wa Allah za su yi dambe. Da Allah ku na shi gyara muku da Allah kai ma sani gyara muku da Allah. Su sun ba ƙarfin su da bala mutum da yara suke yi.
Lalle kam.
Halo, 5,000. Naira 5,000. A kuma idan Allah ya kai mu a ranar Ladin akwai ado na Inuwa shagon Muhammad Sani mai maciji shi ma a nan cikin gidan idan Allah ya kai mu. A wannan ladin ake ado na Zulaihat a Sabo Togo gidan Alhaji Murtala. To Allah ba mu ikon zuwa amin. Wannan riga kuma idan kana so to ka je ka a shagon mijin gida ga tunan gurin Garba ɗan Kanawan Dabo ₦5,000 rigar ajan Nasiru Darakta.
Allah ya kai mu wannan rana. Girman Ojo ɗan mai Isa. Girman Ojo ɗan mai Isa jikan mai Isa. Mai gida a yi ma barka da shigowa na Sarki Abdullahi na Alhaji Lado, a yi ma barka da abubuwan lafiya. Ta ga dangwanan ɗan miji na mugun abu. Allah ka bai mai rabon sa'a. Mai gida ta shi ɗan Kanawan Dabo, a yi ma barka da shigowa. Jasawa, jasawa amanar baban gida, baban gida na tabbatar makaranta. Eh, wallahi ya kafa, wallahi ya kafa. Koma wannan ɓangaren kura uban kai Masu dambe na gaba ku ɗaure, masu dambe na gaba ku ɗaure, autan Aisha a gani a ɗaure.
To da kyau ƙarya garan kura.
Saboda haka wannan a sha ruwa, ba za su hada.
Duna ba guda da guda ba.
Ce man da
Sara da amanar Sanusi na yaba maka girma. Haka. To a dawo dambe. Na ga mazan da ka dama kulkani. Dawo maganin mai ƙarfi. Ga yaƙi ba a muzanta ka. Ga yaƙi ba a muzanta ka. Mai ƙarfi ka sai na komai ɗaura hannu haka.
Ga dambe nan tsakanin Autan na Aisha da shi da aljanin Bahagon Nasara, Allah ba mai rabo sa'a.
Turmi na farko tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren arewa.
Faɗuwa kwa duk wanda ta rowa ya ɗauki kaddara makahin maza maza kan kansu. Ga damban nan dai, autan na Aisha aljanin bahagon Nasarawa. Ga damban nan, autan na Aisha aljanin bahagon Nasarawa. Na gode alga ɗan kanawan daba na sayyada Uban Ibrahim. Albarkacin abbararsa kura angon Hajara ya ce ga kuɗi za a aljihuna.
To ga nan nan dai aljanin bahagon Nasarawa shine mai bakin wando daga ɓangaren Jamus, sai shi a autan na Aisha shi ne mai wando jin ruwan siminti daga ɓangaren Gurmaɗa. Izu Jarma wajen jarma sarki Abdullahi Jarma na Alhaji Nasir Malami, sarki kan layi, sarki layar bala, sarki mai isa, sarki mai gwadabawa, sarki mai sabon birni, sarki mai alƙalawa, Allah ya ji kan sarki Garba. Hey! Jarma wajen jarma ya ce a baka ₦1,000. In ji jarma da sarki Abdullahi, kai daga kaga jarma wallahi kaga jarumi. Jarma na Alhaji Mamman Sani, jarma na Usman Shehu, kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai dambe. Aljanin Bahagon Nasarawa ke da daga ɓangaren Jamus, sai shi autan na Aisha shi ne mai ƙarfa daga ɓangaren Gurmada. Ga damban nan dai maroƙa jarma ya ba mu ₦1,000. In ji jarma wajen jarma na sarki Abdullahi.
Kai, a yi da ƙare ramamme ya gaji maye in ya wuni ya san ba lalle ya kwan ba, ko ta ware ko ta wallare, wallahi ka saya na sai ma ciniki ya fada. Mu rauni ne ba ma so wanda faɗuwa ta nawa ya ɗauki kaddara ya faɗi. Oga Musa Argungun, Allah ya saka da alheri. Musa ɗan sarki ruwa na da uba ba da uba yayi. Kai dambe, kai dambe, kai dambe, kowa ya bacci ya neman sata, kowa ya bacci ya neman sata, kowa ya buga fawul yana ganin etu. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Aljanin Muhammad Nasarawa kenan daga ɓangaren Jamus, sai shi autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Ga damban nan, Siraja sa'idanka, Oga Haruna sa'idanka cikin damban, ka saya na sayar ma.
Ta ga dan bana ga shi nan ana dafa dafa aljanin bahagon Nasarawa autan na Aisha. La ilaha illallah, ga damban nan kin damba ne, kin damba ne. Kai, tana aiki rage wahala, kowa iya ya riga ya huta. Wallahi wannan damban kin damba ne, ah, kin damba ne wallahi da kai san ya tsince ka.
Sai ya garau kura ce a ƙara mata
Ga damban nan.
Autan na Aisha aljanin bahagon
igiya don ya san da ta
Nasara.
Nasara.
Gaskiya uban Khadija baban Ahmed Talani to sai daga cikin damban. La ilaha illallah, aljanin bahagon Nasarawa autan na Aisha, aljanin bahagon Nasarawa autan na Aisha.
Dambe dai, dambe dai.
Allah ka bai mai rabo sa'a. Sana aiki rage wahala, kowa iya ya riga ya huta. Ga damban nan, Uga Isa sai daga cikin damban. Uga Isa mai gongon sai idan ka biya ka. Jiya ma ya ce cikin damban da kai sanya, idan kai sanyin kasa shi kenan mu sai mu zagaya, shi kuma ya karɓi kuɗinsa. Dama haka take. Allah kuwa to ko Allah amin. Alsaka ma da alheri baban Sultan, baban Fatima, baban Abdullahi Alasan na gudunar sa'an mutum sa'an yayinsa sai daga cikin damban. La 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 fa Uga Umar, Allah ya saka ma da alheri.
Ta, wai sai wa ya zo, wai sai wa ya zo. La ilaha illallah. Dan ba fa gashi nan ya fara ɗaukar lauya. Aljanan bahagon Nasarawa autan na Aisha mai la ilaha illallah. Ka gani sanin gurin bugu a dambe, wallahi banda dokan iska. Mai gida ofisa Abdulmalik sa'idan ka abu ka na oga har da ofisa. A tafiya da gwani mai daɗin ya na gwamnati masu ruwan shira ilimi daɗin da man duniya. Abdulmalik, Allah ya saka da alheri.
Alhaji Musa, a yi mana damban mai kasuwa kana Ibrahim da hi da wanda muke kira Muhammad Sani. A yi mana damban a yi ta kare da Sani kana basabce. Eh? To a yi mana nan damban za a yi mana kawai a yi mana. Damban tsakanin Sani kana basabce da mai kasuwa kanan Ibrahim. Kai. Kai dambe, zamanin wa'ansu babu wa'ansu, launi targaɗe karaya Allah ya kare. Bahagon aljanin bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi autan da Aisha mai damba daga ɓangaren Gurmada. Allah ya saka ma da alheri. Iyayen gidan mu akwai adadin inuwa ranar Lahadi a cikin gidan nan.
To, duk fa ƙaryar banza ce, ba wanda ba mu ga faɗuwar shi ba. Ba wanda bai faɗi ba, ba wanda ba mu ga faɗuwar shi ba, kowa ya faɗi. Duk wanda ya san bai ba wanda zai ce ya taɓa dan bayan gama ba abin da shi ba. Faɗuwa ɗaya ce. Kowa mun ga faɗuwar shi, ba wata ƙaryar iska, ƙaryar iska. Ba wanda ba mu ga faɗuwar shi ba. Ba wanda ba mu ga faɗuwar shi ba, kowa ya faɗi. Ba wanda ba mu ga faɗuwar shi ba.
Autan na Aisha, sanin aiki rage wahala. Autan na Aisha, to mai masaukin kuɗi, aikin mutum ya bar sha mai kai, wai ga ake aike ka a gidanka. Asalin bagon Nasarawa, bure uban nan kai. Autan na Aisha, lokaci abokin tafiya, zamani ba ka ji magani ba. Yaƙi sai da manyan bayi. Autan na Aisha, yaƙi sai da Raba Bagon Ibola ya kai kwance. Yaƙi sai da autan ɗan Bunza ya kai kwance. Yaƙi sai da bagon 'yan sanda ya kai kwance. Yaƙi sai da alibata isanka wata zai asalin bagon Nasarawa. Autan na Aisha, bure uban nan kai ya sa allura mai ramar ta cikin damba ne fa, wallahi ana nan shi wani zagawa za a yi cikin damba ne fa, cikin damba ne. Bure uban nan na mutan Nasarawa, shawo mana fasar Raba Bagon Ibola, da ko mana fata autan nan Bunza, da ko mana fasar bagon 'yan sanda. La ilaha illallah, buga autan na Aisha ta shuru ka kamar ya fita rida ta shi dan ubanka. La ilaha, buga kama la ilaha, buga dan ubanka, kana bi ba ka buga. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Inna lillahi wa la hawla wala quwwata. Buga uban nan na gaba malamai sun ci kuɗi. La ilaha illallah, malamai sun ci kaji, wallahi malamai sun ci kaji. Kura uban nan kai ya sa. La ilaha illallah, dan Allah a gaba nan, ayi a gaba dan Allah, ayi a gaba dan Allah. Kaka bashi ya zaga aljani, kaka bashi dan ubanka, kaka bashi, kaka bashi, buga dan ubanka, buga, koma, koma dan ubanka, a mace ke, koma. Kura uban nan kai autan Aisha, buga kai ma autan Aisha. Wayo ni Allah na, subhanallahi, wayo ni kaina, la haula fi sha'atillahi. Ni fa za a yi, wallahi hankali fa ya tashi, na rantsa da Allah hankali ya tashi. Wayo ni Allah na, wayo ba ruwa na, hankali fa ya tashi, jiki fa ya motsa. Na rantsa da Allah sanin aiki rage wahala. Kura uban nan kai ya sa, na rantsa da Allah hankali ya tashi. Autan Aisha ka samu kai ma, hankali fa ya tashi, jini ya motsa. Yanzu ba zai sha aljani ya gaji. Na rantsa da Allah sai ya banda kokuwa, banda kokuwa, zare, zare ka buga, zare ka buga, zare ka buga. Wallahi Allah na, zare ka buga. Bura uban nan kai ya sa. La ilaha illallah, ka fa yi. Na rantsa da Allah ana fadande, billahi allazi la ilaha illa huwa, ana fadande. Wallahi Allah na faɗe shi. Bura uban nan kai ma faɗe autan na Aisha. La ilaha illa buga ba buƙatar na Aisha, buga, buga. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wayo ni Allah na, wayo ni kana, bura uban nan kai, wayo ni Allah na, wayo ni kana, bura uban nan kai ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bura uban nan, la haula fi sha'atillahi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil kabir. Wayo ni Allah na, bura uban nan, wayo ni Allah na, wayo ni, ina da kanesa, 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 ina da kanesa. Buga autan na Aisha, buga autan na Aisha, buga autan na Aisha, buga bagara, ka buga ka bagara. Buga uban nan, ya uban ka.
Yaƙi bai gana gidan gona, goga maganin mai. Na shafa zaman
Shagon babu 'yan sanda da shi da Inuwa.
Ga dambe nan za a taka tsakanin ɗan daba autan ɗan Bunza da shi da mai ƙarfin Ali Zuma, damben naira 100,000 a nan garin Lagos, gidan Aminu Ƙaura Goje Alaba Rago.
Akwai damba da Abdullahi shagon bagon 'yan sanda da shi ga masu dambe. A ga masu dambe. Eh, ko akwai ruwan ko za sa kai zo ga wani can leda da ai ban gan shi ba. Eh, ba su bakira. To, ga dambana an shiga wannan dambe da aka sanar za a yi tsakanin aljanin bagon Nasara da shi ne wannan, kowa ya gani, kowa ya ji. Shi wannan bagon ya zo ya ce hannun shi yana ciwo, a gaban kowa ya faɗa. Haka ne shagon dango, ka ce hannun ka yana ciwo ko? Eh, to dambe sun ce wai ƙarya ne, wasu ma
Wai sun ce wai tsoro ne. Eh? Wai sun ce wai tsoro ne babu. Eh? Babu ya ce ba wannan maganar.
Mai rabo ya kwashe. Dambe, dambe.
To shi kenan, ga damban na an taka tsakanin mai ƙarfin Ali Zuma da shi da ɗan daba Autan Ɗan Bunza. Sa'annan bacin wannan damban, bari a yi wannan damban kowa akwai damban tsakanin Tanga da shi da Abdullahi. Sa'annan akwai wani program da muka shirya, za mu gani yan damban za su iya yi. To sai mu gabatar. In kuma ba za su iya yi ba, shi kenan. In aka samu wanda za su yi, to shi kenan. Yau wannan da ƙarfin Ali Zuma, 100,000, 100,000 da nama, la ilaha illallah Muhammadu, la ilaha illallah. Lura uban nan kai ya sa ya minti 2 na dambe, sauran ku minti 1. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sauran ku minti 1, minti 1, sauran ku saƙon 50. Bar uba aikin ba aiki ne. Na rantse da Allah, aljanin Bahagon Nasarawa, kalli damban nan. Shagon Jango, kalli damban nan. Duka akwai abin da muka shirya muku, kowa muna so mu gani. Waye fi wani hazaƙa, waye fi wani hannun kisa, wa zai fi tara kisa, Jamus ne ko Gurmaɗa ne? Kuma sai mu fitar da gani. Kura uban nan kai, saura saƙon 20. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba shi na bani. Kura uban nan kai. La ilaha illallah. Wanda Musa ma su sha ruwa, Musa su sha ruwa, Musa su sha ruwa, Musa su sha ruwa, Musa su sha ruwa.
Mai sama za su koma mata, mugun madambaci Ali. La'ana. Ya karkashe kuda. Mai maganin sabayi yau. Na
Ga dambe na an dawo turmi na biyu, mai ƙarfin Ali Zuma, ɗan daba Autan Ɗan Bunza, damben naira 100,000.
An koma turmi na biyu. Bagon Abba, Bagon Abba, zo. Dogon Garkuwar Musa, zo. Auren Layi, tsaya nan.
Turmi na biyu kuke. Turmi na biyu kuke.
To daidai.
100,000 rupees.
Shagon na Aisha, kai ma ka tsaya. Autan na Aisha, kai ma ka tsaya. Shagon ne da shuru ka tsaya. Dan mu da ya koma ya mutu dan ubanka. Mutane ya mutu, ya mutu.
Kanga, kuma ne gefe, kuma ka je ka haɗu da Kanga a layi, kuma ka haɗu da Kanga, Auren Layi, haɗu da wancan, haɗu da wancan haka. Kuma je ka, kuma ka yi jiki kana kallo. A gaba san kuɗin, gaba san kuɗin ka je. Shigo ka gama, gama. Inuwa a layi. Mai ƙarfin Ali Zuma, je ka can gurin. Je ka can, shagon na shi, je ka. Shagon ne da su, je ka. Kai, je ka can. Je ka can. Babu Abba, Ba mu shigo gurin da nan mutum ne ke nan. Jibi ka ko nan mutum biyar ko yau tana shigo. Waye za mu cire a nan gurin? Waye za mu cire a nan? Eh, nan ba kai ba, waye kamata mu cire? Kai tsaya, kai tsaya, stand by. Kai tsaya, stand by. Ko ka faɗa ba wanda zan iya kallo ya cire shi ba kuɗi ya zo ne ba, ba zan iya ba. Kai ka tsaya stand by. Duk sati ko ta a sati ɗaya za a sama don 100,000 sau biyu ko da waye, ko kuma duk sati a sama. A nan ma ga Nasarawa kai gurin kai kalli wa'annan, kai ka kalli wa'annan biyu ba ka za ka yi, kai ka kalli wa'annan, ka kalli wa'annan za ka kalla, kai ka kalli wa'annan dukkan su nan kowanne ne a 100,000 yake, nan ma kowanne a 100,000 yake. Ka gane nan duka 500,000 kenan, nan ma duka 500,000 kenan. Muna so mu gani a cikin ku biyu wane ne ya fi hannun kisa, wane ne ya fi lokaci, wane ne zai kowanne duka ran da kwai dan ranar za a ba mutum kuɗin shi ba tare da wata ba. Yau aka tambayo za a ba kuɗin ka. Wane ne ya fi hannun kisa, wane ne zai iya zama da duka wa'annan duka ɓangaren shi? Kaga wanda za ka yi su nan, kaga su kai, kaga wanda za ka yi su, za ka iya, za ka iya, za ka iya, za ka iya.
Iya kai kai.
A saurara mana, saurara mana, saurara mana. Kana da za ka iya kawo wannan mutane biyar ɗin nan?
Girman ƙaton banza in bai iya ba kashi ya kashi.
Shagon Lambo, kana ganin ka duba wa'annan talatin za ka iya?
Allah ya da ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To shi kenan, shi kenan. Allah tana 30. Wanda shi ranar da kwai damban ranar za a ba ku kuɗin ba tara za a yi ba. Yau ba misali kai damban da shi a yau za a baka 100,000 ka an gama. An ka bige shi za ka tafi a ma ajo shi kuma in ya bige ka za mu samu maki. Ka gane? Kai ma yau kai damban ka an ka bige za mu samu maki, an bige ka za mu samu maki, ko an bige ka ko ka bige sai mun ga za ka gama da biyar ɗin nan. Kai ma sai mun ga wanda za ka gama da biyar ɗin nan. To yanzu cikin kuwa zai fara yin damban gobe? Wa zai fara cikin ku? Ku yi shawara, ku yi shawara, wa zai fara? Ku yi shawara. Eh, ina zuwa ba kuma shi ba su. Kai za ka fara, za ka fara ko eh za ka fara ko zaɓi wanda kake so ka fara shi a ciki. Ni ba zan zaɓan ba, in zaɓan ba na Musa. To fita ya ji tsoro don kare da ka fara wani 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 abu kana so ka mana. Wani wanda ya toshe da tito za ka iya da tito. Jeka, jeka. A tafi zaɓa ba, in zaɓa ba, a zaɓa da kanka, zaɓa da kanka, zaɓa wanda kake so. Ka zaɓa kawai. A zaɓa da kanka. Za a yi in wannan nan yau gobe wannan zai yi. Wa ka zaɓa? Ɗan gaba ku da iya shi da ɗan gaba. Idan ya yi winin za mu sa mai maki. Aljani kuma shi ma jibi zai yi, in ya yi winin za mu sa mai maki. Duk wanda ya damba ranar za a ba su kuɗin su. Ana so a ga ƙwanjin kowa tukuna, in kowa aka ga ɓannan da yi sai kuma a zo a samu abu mai muhimmanci tsakanin su biyu. Duka ana yin wannan ne don jin daɗin ku da nishaɗin ku da kuma yadda kuke ba da goyon baya. Kullum kuke zuwa gidan damben nan ba ku gajiya, kuma muna ma kowa godiya da fatan alheri. To ga mai girma na shirin ciyaman ambassador na zaman lafiya na arewa ga baki ɗaya zai yi jawabi.
Jama'a, assalamu alaikum. Kai yanzu na Aisha, mun aje kai yanzu nan gidan a mai masaukin baki, duk wanda ya shigo za mu sa maka dambe 100,000 da kai da shi. Su kuma wa'annan kamar yadda aka ware su, aka ware mutum biyu, aka ce duk wanda zai yi dambe zai yi dambe 100,000. To su kuma bayan sun gama damben nan, su ma za ka haɗo su tsakanin bos ɗin gidan Gurmaɗa da bos ɗin gidan Jamus, su ma za a sake haɗa su kuma nan gurin a sake tantance su. Bayan hakan, kamar yadda muka yi muku alƙawarin cewa za mu raba muku kuɗi, na farko muka raba muku miliyan 1, muka zo muka ƙara 500. To ko a yanzu a wannan lissafin da aka yi, wata miliyan 1 ce insha Allah za mu sake bata baya a cikin wannan gida. Don haka muna ƙara kira gare ku ɗan kallo, kamar yadda ake biyan ku Kuma kuke shigowa cikin kwanciyar hankali, kuke kallon wasa, kuke koma wajen sana'a ku lafiya. Ina ƙara yi muku godiya ga yadda kuka ba mu haɗin kai kuke shigowa kallon mu. Ɗan dambe kuma da suke kawo hayaniya, kamar yadda ciyaman Fiyalo ya ƙara gaya muku, harka ce ta arziki, kowa yana barin wurin arzikin shi yana zuwa kallon ku. To duk wanda ya kawo mana hayaniya da ka bata mana gida, mu ƙwallon mu bata ka kore ka tsara gaba. Duk inda za ka je akwai gidajen dambe da yawa inda ake dambe, ba za mu hana ka je kai dambe ba. Amma idan za ka bata mana sana'a kuma ba za mu taɓa bari ba, sai mu kore ka daga gidanmu. Don haka ina ƙara godiya ga 'yan kallo kuka ba da haɗin kai a wannan gida. Kuma kamar yadda aka buga wannan dambe na ƙarshe a cikin damben da aka cinta guda biyar na daga baya, dambe takwas da aka cinta daga baya, bayan an gama dambe 10 na miliyan 1, an sake yin wani dambe takwas na 800,000. Wannan shine na ƙarshe a cikin wannan shekara da muka shiga ta 2025. Insha Allah muna sa ran kayan watan nan ya ƙare, in Allah ya da mun yi musu banaza ta miliyan 3 in Allah ya da a cikin wannan watan mai albarka da muka shiga sabuwar shekara. Kuma ina ƙara kira ga supporter wanda suke da dama da wanda suke da hannu da shuni da wanda suke da hanya, har zuwa ga gwamnati, har zuwa ga 'yan siyasa.
Kuma ɗan ƙanin
Harkar dambe ta samu ci gaba, dambe ya zama kuɗi fa yanzu. To muna ƙara kira ga 'yan siyasa, ga gwamnati, ga 'yan kasuwa, wanda yake da dama da zai sa hannu. 'Yan damben nan jama'a mu ne na Najeriya, matasan mu ne na Najeriya. Kamar yadda suka fara ɗaukar albashi na farko, suka fara ɗaukar 370,000, muna sa ran insha Allah a shekarar nan da za mu dawo dambe, muna sa ran in Allah da albashinsu zai kai miliyan 1 in Allah ya bayan alawusin ɗinsu. Don haka muna ƙara kira a taimaka mana da addu'a. Insha Allah gobe kamar yanzu ina Abuja, za ni miki ministan wasanni insha Allah akan kuma harkar damben gargajiya. In Allah ya da ai mana addu'a, Allah ya sa mu ji alheri, kuma Allah ya sa sabon shekarar da muka shiga, daga mu masu ƙungiyar dambe har zuwa ku ɗan dambe har zuwa masu kallon dambe, Ubangiji Allah ka sada mu da alheri da ke cikin wannan shekara mai albarka. Ina fatan kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Duk wanda ke zuwa wannan gida ya baro sana'a shi zo kallon mu, kallon sana'a da muke yi. Ina mashi fatan alheri, ina mashi fatan shi ma a sana'a shi Ubangiji Allah ya sa mashi hannu yadda Allah ya sa mana hannu. Alhamdulillah, ya mun piano sai karasa.
Ni da yan kallo abin da zan ce muku, wallahi ba wani ba ne dambe, ku ne dambe, ku ne kuke biyan. Kai kai kai, ba wani ba ne dambe, ku ne dambe, ku ne kuke biyan kuɗin ku, kuke zuwa ku shiga ku zo ku zauna. Kuma ko baka biya kana barin abin da za ka yi ka shigo ka zo ka zauna. Wallahi in ba ku zuwa, in ba ku, wallahi dambe ba za ta yi ba. Ku ɗin da kuke gani kuna da muhimmanci fiye da duk wanda yake tunanin wai shi babba ne yana da muhimmanci a harkar dambe. Wallahi masu zuwa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe suna kallon dambe, wallahi tallahi su ne dambe. Saboda haka da abin da ake yi ake da Allah an yi ba daidai ba, ku riƙa yin haƙuri. Isu muna so ka ɗan taɓa mana wanda za su yi dambe gobe. To ba tsakanin to ba ɗan daba da shi da shagon zango.
Damben mu kenan na gobe.
Na ₦100,000.
Ola isu, barka zo ta magana ga wani zai zage ni, wallahi na san sai an zage ni, dole ne. Kuma wallahi sai na ga, amma wallahi na san sai an zage ni. Shagon zango, wallahi tallahi yau tsoro ka ji. Tambayar da ni abin da sa sai aka ji an ina da hujja, ya ka ji hujja ta, kaka ce ba san shi ba ne ba da bari ka ji hujja ta. Mutumin da ya ce yana da ciwo kuma aka ce su yi mitin su biyu.
Ba zai fara dambe gobe. Yaro gidan wancan abokin shi, dan Allah ka bari in fara dambe gobe. Abin da yasa na ce su zaɓa, saboda ni a tunanina shi zai bar wancan ya dambe, saboda ya dan ƙara samun sauƙi a hannun shi, kuma sai ya zakale shi zai yi dambe gobe. To kaga me zai nuna ma?
Shi ya ce mini in yi, na ce to ba matsala. Amma ai ni fa mai masaukin bakin nan ne na an ce mai ko ya so ko kai da sunan da na an ce mai kai aljanin babu nasara, kowa san kowa tsakanin mu da shi ba maganan abun nan ka gane ko kowa ya buge kowa, kowa ya buge ne ba na buge shi biyu biyu. Yawwa.
To shagon zango, gaskiya kai mai dambe ne yau da gobe, ni shaida ne, kana dambe uku huɗu a gabana. Duk inda mai dambe kai wallahi ka kai, amma fa yau ka ji tsoro.
Allah kuwa.